Masu kallo da ziyartar kafar labari daga Bauchi, a wannan lokaci ga mu a masallacin Idi, wajen da za a gabatar da janazan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Kuma tuni manyan baƙi, mutum na farko da idonmu ya fara gani isowarsa shi ne Alhaji Bala, Dr. Bala Mai Jama'a Wunti. A bayan shi kuma, wannan rumfa da take gefe, mun ga isowan Dr. Malam Isa Yuguda. Dukan jiniyoyi na tashi a haraban wannan masallaci, gabar da yamma, kudu da arewa, za a iya kallon al'umma daga nan, babu masaka tsinke a halin yanzu. Ba mu da dama da zarafin yawo ko ina a wannan rana, kasantuwan ɗumbin al'umman da suke nan da kuma tsare-tsaren da jami'an tsaro suka yi a wannan waje. Hakika, kamar da aka faɗa, a wannan rana jihar Bauchi za ta karɓi al'umman da tun da take a tarihi ba ta taɓa karɓan adadin al'umma mai yawa da sunan janaza, kai ko da wani irin taro ne irin wannan ba. A wannan lokaci ana sauraron isowan mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, wanda shine ke jan ragaba ko tawaga na fadar shugaban ƙasa. Baya ga shi, mai girma gwamna na jihar Bauchi, mai martaba Sarkin Bauchi, da alfarma Sarkin Musulmi, da dukkan al'umman da wannan al'amari ya shafa a yau, muna iya kallon su kai tsaye. Kuma dukkan hanyoyi da aka sani a cikin wannan fili babu yadda ba a rufe yake ba. Al'umma an yi tsinke har kan wannan dutse da ake gani, sahu ne zuwa yanzu. Sallan Juma'a ya zo. Sallan Juma'a ya zo, rana zai iya haska hana mu haska muku hakikanin wa'innan al'umma. Kuma kuna iya kallon yadda jami'an tsaro ne na soja da 'yan sanda a wannan waje da dukkan jami'an tsaro, amma kawo yanzu ba al'umman nan ba a ma fito da shi ba tukuna. Muna addu'a da fatan Ubangiji ya sa a yi wannan taro na janaza lafiya a kuma kammala lafiya. To, idanmu na hango a motar ko mu ce tuni a mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, tawaga ya nuna alama cewa an danno wannan fili. Kuma a yau sai abin da hali ya yi, kuma muna daɗa roƙon Allah ya sa a yi wannan hidima lafiya, a ƙare lafiya. Ido yana iya kallon al'ummar da a lokaci guda ba mu isa mu ce wane da wane da wane ba ne. Gate sai abin da hali ya yi a wannan lokaci, amma jami'an tsaro na iya ƙoƙari ganin an yi wannan hidima lafiya, an ƙare lafiya.
Yana zuwa.
Ba a barin daɗin duniya shi kadai, ya rasa tsara tashin hankali. Ba rashin lafiya, ba baƙin ciki. Ya same ka, ya dame ka, ya dame ka.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya al'amuran? Tana da wata wanda in je ofisin ku. Ko ya zo na ce. Za mu ma magana.
To, a koda yaushe dai ana ta haskawa ana dubawa nan tawagan masu martaba ne, sarakunanmu suka iso, kuma ana kowanne na ƙoƙarin a buɗe ga tawagan a leman mai martaba Sarkin Bauchi da sauran sarakunanmu masu martaba, Sarkin Dass, Sarkin Misau, Sarkin Katagum, Dambam, Bununu, Shira.
Ganin Allah kullum jin daɗi ba iyaka. Allah ya da mu ka karkata Allah. Jama'a musulmi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da duniya, ko wa Allah kada duniya ta yi asarar lahira.
A wannan lokaci kuma ana iya jin sautin murya.
Wanda ya zo ba mu ka zo ya muke cikin yadda za ku gyara abubuwan. Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu.
A Sheikh Tahir Usman Bauchi.
Ba da iko ya koma ya gyara aikin da ya bata jiya ko aikin da ya
An sa tafsirinsa na tsawon shekaru ana bita.
Ya ba mu kowa.
To, ga masu martaba sun fara shiga wannan
Tuba zai yi wannan
a rumfa da aka tanada na musamman, wanda kuma ana jiran isowan
Allah
Ana jiran isowan mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashi Shettima.
Allah ya ba mu wani ƙarfin da zai je mana gobe, ya je mana baɗi, ya mana shekaru masu yawa gaba ya yi wanne ne wannan? Niyya mai kyau. In sai inda niyya mai kyau ya sai min amali. Niyyar kan mu ta da aiki kuma mai ƙarfi. Da kuma niyya mai kyau za ku bauta wa Allah, za ku zaɓi gida wannan niyya zai tafi da gyara maka ayyuka ta gobe. Sai ga Allah ya samu duniya don bauta wa kanmu, ko bauta wani, ko bauta duniya, ko bauta kenan ba, ko bauta abubuwan da kafirai suke. Allah ce ne sarki mai sarauta ta gaskiya. Muta'ala Allah malikul haq la ilaha illa huwa. Babu wani sarkin da ake bautawa da cancanta sai Allah.
Namruddin daga ƙasar Ghana, muna masu taya juna alhini. Dukkan wanda suke tare da mu a wannan lokaci, a nan na zo wani gefe ne da na so in ba wa rana baya don in haska muku haƙiƙanin al'ummar da suke bayana. To amma yanayi da girman al'ummar ba zai bani wannan dama ba, sai dai sannu a hankali abin da nake iya hangowa zan haska cikin yardan Allah. Amma abin da nake so na isarwa al'umma shine kawo yanzu ba a kai ga isowan gawan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi wannan waje ba. Kuma tuni dai masu martaba sarakunanmu na musulunci arewacin Najeriya da ma kudanci sun shigo wannan filin masallacin Idi da za a yi sallan janazan a Sheikh Tahir Usman Bauchi. Zan tafi ga rumfa na musamman da aka tanadar don manyan baƙi da suka fara isowa, mu haska muku ku gani. Alhamdulillahi, a daidai wannan rumfa da na sanar na iso kai tsaye, kuma ga masu martaba sarakunan musulunci na Bauchi da sauran jihohi. A idona na hango daga jihar Kano Mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, gefensa na hangi mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, tare da shi daga jihar Borno. Na jiyo gefe ga mai martaba Sarkin Katagum, gefensa kaɗan ga mai martaba Sarkin Misau. Ga masu ɗaukan hotuna sun sha gabana, zan kuma ci gaba da bayyana sunannaki. Na hangi mai martaba Sarkin Dass. Mai martaba Sarkin Duguri, mai martaba Sarkin Lere, mai martaba Sarkin Bununu Shira da sauran manyan sarakunanmu a nan. Ina iya hango Alhaji Dr. Bala Mai Jama'a Wunti yana gaisawa da wa'innan manyan sarakuna namu, kuma alhamdulillah duk an bi kansu an zazzaga. Gashi an koma zuwa ga mai martaba Sarkin Duguri ana miƙa gaisuwa. A gefe guda can na hangi mai girma tsohon gwamnan jihar Bauchi Dr. Malam Isa Yuguda, tare da shi akwai Barwan Bauchi, Barayan Bauchi, Alhaji Sunusi Baban Tako. A wannan rumfa kenan. Sannan kuma duka mai martaba ana ce a lizimci ladabi a wannan waje. Alhamdulillahi, kuma al'umma suna karɓan umarnin kai tsaye wajen ganin an mutunta manyan baƙinmu da suka shigo don halartar wannan janaza. Daga jihar Kano, a can gefe na ina hango tsohon shugaban hukumar BAROTA, kuma a yanzu to umarni ana ta ba da. Ɗan Rimi mai martaba Sarkin Bauchi ana kaiwa da komowa don ganin an tabbatar da an bi umarni. Ɗan Rimi a gaban mai martaba mai karɓan wasa. Da haka ya bi al'umma kuma sun karɓi wannan umarnin da aka ba da. To, gefe na na hangi Bala Ahmad Baban Ina ana kaiwa da komowa. Wato za mu iya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai wannan lokaci, a wannan gaba, al'ummar da take wannan waje tana neman tafi ƙarfin jami'an tsaron da suke wannan waje. Mu 'yan jarida Ƙarshe guduwa muka yi zuwa baya saboda yadda aka samu kuskure wajen wani mai sanar wanda yake ce a matso, a matso, a matso. Wannan kuma abin da ya yi shi ya saba ya jawo al'umma suka danno al'umma, wanda har ana neman a cimma manyan baƙin da suka shigo wannan waje. Muna roƙon da Allah wanda suke jinmu da wanda suke gefe su taimaka su ba da gudumawa a koma gefe.
Jama'a, akwai shugabanci, akwai umarni. Maulanmu ya saka mana shugabanci, jama'a, a koma bayan wayan.
Al'amarin yau za mu iya ce sai abin da Allah ya yi, kuma muna roƙon Allah ya sa a yi hidiman nan lafiya a ƙare lafiya.
Ya koma bayan ƙarfe albarkacin Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Don Allah jama'a, a yi biyayya, a yi ɗa'a. Wannan shi ne abin da za mu masa na ƙarshe, mu sallace shi. Da kuma masa addu'o'i, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah sa ya huta, Allah sa yana aljanna, Allah ya haɗa su da masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da jama'a, domin albarkar Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, a koma bayan ƙarfe, a koma bayan wayan nan, kowa da kowa ya koma bayan waya, kowa da kowa ya koma bayan waya. Wannan shi ne ɗa'a, wannan shi ne tarbiyya, wannan shi ne abin da Shehu ya koya mana. Kowa ya koma da baya, kowa ya biyo baya. Wannan shi ne ɗa'a. Wannan a yi ɗa'a a wannan ranar ƙarshe da za a buɗe sallah. Mu yi kuma gawarsa, mu sada daɗi, mu yi biyayya, mu yi ɗa'a, mu yi ladabi, mu yi ladabi. Mu yi koya mana ɗa'a da shugabanni, ya koya mana ɗa'a da shugabanni, ya koya mana ɗa'a da bin na gaba, da kan yi wasa da wannan, kan yi wasa da wannan. Suna roƙon Allah ya ji ƙan Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Allah ya rahama masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya tada shi da manzon Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A yanka Ibrahim, kowa ya baya, a je bayan ƙarfe, a je bayan waya da aka saka, shi ne ƙa'ida da aka yi. Akwai wanda aka yi tsari. Jama'a, da Allah kowa da kowa ya koma baya. Muna roƙon alfarman al'umma a yi haƙuri. Abin na da zafi, na da ciwo, a yi haƙuri. Rabuwa da masoyi babu daɗi, amma ya zama dole. Dukkan da ya an gama ba a duniyar nan, za mu zo mu tura su da halayyar mu na ƙwarai. Da Allah a yi ladabi, a yi biyayya, ba a ba hayaniya, a yi ta kabbarori, a yi ta zikiri, a yi ta addu'o'i, a yi ta tasbihi, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a koma da baya, a koma da baya, a koma da baya, a yi biyayya, a yi biyayya, a yi biyayya. Abin da shugaban mu ya koya mana, a yi biyayya, a koma da baya.
Ya fi masa. Kuma ɗalibin Bauchi kenan muka ci karo da shi, wanda ake kai komo ganin a shi a manyan sarakunan mu an mutunta su, an da kiyaye alfarmarsu. A saƙonnin da ake isarwa cikin yaren Fulanci da yaren Hausa da Turanci duka, ana kira ne ga al'umma don Allah su ba da haɗin kai. Kawo yanzu ba a iya ɗauko gawan shehi zuwa wannan waje ba. Kuma manyan baƙin da ake jira, irin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jihar Bauchi, da gawan Shi mai martaba a Sheikh Dahiru Usman Bauchi har zuwa yanzu ma ba su shigo nan ba. Al'umma kuma suna neman su fi ƙarfin mu a wannan waje. Muna roƙon Allah ya sa a yi lafiya a kuma kare lafiya.
Morocco, Senegal, Mauritania,